Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da Abdul Jabbar a gaban kotu yayin da tuni kotun ta bayar da umarnin ci gaba da tsare shi. Hukumar kare fararen hula a Najeriya ta kama wani bayan ya yi wa wata yarinya fyaɗe sannan ya gudu. Wasu matasa a Kaduna sun gudanar da zanga-zanga bisa yawan kashe-kashe da ake yi musu a yankinsu. 'Yan bindiga sun kama mutane 150 a wasu ƙauyuka da kuma matafiya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 7 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara a gaban kotu. An gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar, ya ce an gurfanar da Abdul Jabbar sannan aka kai shi gidan gyaran, wato sannan za a kai shi gidan gyaran hali. An kai shi kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola. Kakakin 'yan sandan jihar Kano ya tabbatar da gurfanar da Abdul Jabbar a gaban kotu bayan da suka kammala bincike akan zargin da ake yi masa. Tuni mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya bayar da umarnin ci gaba da tsare Abdul Jabbar a wajen 'yan sanda tare da kai shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 28 ga watan da muke ciki. Tuni aka mika Abdul Jabbar wajen 'yan sanda, sannan za su kai shi gidan gyaran hali a ranar Litinin mai zuwa. Hakan ta faru ne bayan gwamnatin Kano ta shirya muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da malaman Kano, wanda ya gaza kare furucinsa a yayin zaman muƙabalar. An zargi Abdul Jabbar da yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda gwamnatin Kano ta ce sam ba za ta lamunci hakan ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta kama wasu mutane 20 da ake zargi da aikata damfara a yanar gizo. Hukumar shiyar Kano ta kama mutanen ne a ƙaramar hukumar Dutsen Mata, jihar Katsina. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce mafi yawa daga cikin mutanen, wato matasan mutanen matasa ne a ciki. Sanarwar ta ce sun yi amfani da jami'ansu na musamman domin gano wurin da mutanen suke tare da kama su. Daga cikin waɗanda aka kama matasan, wato matasan ɗalibai ne a makarantun gaba da sakandare. Tuni aka dukufa da bincike akan abin da ake zargin su da aikatawa, sannan za su gurfanar da su a gaban kotu da zarar sun kammala bincike a kansu. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya musanta batun da wasu ke yi kan cewar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari bata amfana wa jihar komai ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo Kano don aza harsashin gina layin dogo daga Kano zuwa Kaduna. Ga wannan rahoton.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zayyano waɗansu muhimman ayyuka waɗanda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta gudanar a jihar Kano. Daga cikin manyan ayyukan, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta mayar da hankali musamman fannin sufuri, wanda shi ke ƙarfafawa tare da bunƙasa al'amuran kasuwanci, fannin da jihar Kano ta shura a kai. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar
ga titin Kano zuwa Maiduguri wanda aka faɗaɗa, kuma tun a baya aka fara sannan aka watsar, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da zuwanta ta ci gaba da wannan aiki. Sai kuma batun kawo bututun iskar gas na AKK Pipeline, wato Ajaokuta Kaduna Kano Pipeline, aikin da zai samar wa dubban matasa aikin yi a jihar Kano.
Haka kuma akwai titin da ya tashi daga Kano zuwa Katsina wanda tuni shi ma aiki yayi nisa a kai. Sannan akwai samar da titin jirgin ƙasa wanda ya tashi daga Kano zuwa Ɗanbatta har Kazaure, ya wuce Daura, Katsina, Jibiya har zuwa ƙasar Nijar garin Maraɗi. Haka kuma akwai samar da gidan gyaran hali na zamani, sai samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana da ake aikin miliyoyin nairori a ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano. Domin ƙara ƙarfafa fannin kasuwanci a jihar Kano, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ci gaba da gudanar da babban aikin titin ƙasa wanda ya zagaye ƙwaryar birnin Kano har ya dangana da katafariyar kasuwar kayan abinci ta Dawanau. Aikin da zai sauƙaƙa wajen sufuri musamman a katafariyar kasuwar kayan abinci ta Dawanau. Kamar yadda aka sani, kasuwar Dawanau ita ce kasuwar hatsi da ta shahara kuma mafi girma a nahiyar Afirka. Har ila yau jihar Kano bata tsaya a nan ba wajen ci gaba da moriyar gwamnatin tarayya, kamar yadda shugaban ƙasa ya bayar da manyan mukamai waɗanda ba su gaza 40 ba. Daga ciki akwai manyan ministoci guda biyu na noma da ministan harkokin tsaro waɗanda dukkaninsu 'yan asalin jihar Kano ne. Haka kuma akwai manya-manyan mukamai a hukumomi da ma'aikatu na gwamnatin tarayya wanda aka baiwa 'yan jihar Kano domin amfana da gwamnatin shugaba Buhari. A ɓangare na samar da aikin yi kuwa, jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suka amfana ta hanyar samun amfanar shirye-shirye na musamman. Haka kuma akwai tsarin samar da aikin yi a tsakanin al'umma, misalin 'yan power, da kuma shirye-shirye daban-daban domin rage raɗaɗin talauci a cikin al'umma. Waɗannan kalamai na gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na zuwa ne yayin da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kawo ziyarar aiki jihar Kano domin aza harsashin layin dogo wanda zai tashi daga Kano zuwa Kaduna. Ya yi haɗaka da layin dogo da ya tashi daga Kaduna zuwa Abuja har wanda ya isa birnin Legas domin ci gaba da ƙarfafa fannin kasuwanci na jihar Kano.
First of all, on behalf of the people and government of Kano State, permit me to express my warm welcome to the Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency President Muhammad Buhari. I also congratulate the entire people of Kano State on the groundbreaking of the Nigeria Railway Modernization Project, third segment, that is Kano to Kaduna.
Gwamna Ganduje ya yaba da irin wannan kyawawan ayyuka waɗanda ya ce su al'umma suke buƙata. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar wannan aiki an yi shi ne domin ƙarfafa hulɗar kasuwanci wanda jihar Kano ta shahara a kansa tun fil azal.
This project is crucial to the establishment of a supply chain in railway transport within its corridor, Kano, Kaduna, Abuja, Ibadan to Lagos on one end, and Maradi, Niger Republic on the other.
Shugaban ya aza harsashin aikin layin dogo a ranar Alhamis kuma ya samu rakiyar manya-manyan ministoci a gwamnatinsa. Abubakar Murtala Ibrahim, labaran matashiya. Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Haka zalika kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda Za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata, kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku.
A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka, yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin.
Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Shugaban gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited Alhaji Muhammadu Aminu Adamu ya buƙaci mahukunta da su yi duk mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi a ƙasar. Muhammadu Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, ya bayyana haka ne a cikin shirin Abokin Tafiya da aka saba gabatarwa a Matashiya TV kowane wata. Ya ce ba an zaɓi shugabanni ba ne domin jami'an tsaro su kare su su kaɗai ba. To idan hakan ne, ina makomar talakawan da suke jagoranta?
Za ka ga yanzu idan wani babba zai zo, sai ka ɗauka ma duk 'yan sandan dan su kawai aka yi, an kai su an zuba su ta ko ina ta ko ina. Ba za a bari mota a samu gosulo ba, da ka zo da akwai masu ba da hannu za ka wuce. Ai mu talakawan ya kamata a yi haka, a tabbatar cewa ba ma samun sarƙaƙiya in za mu tafiya, a tabbatar cewa an kare mu. Amma sai a riƙa kare mutum ɗaya, mu muka zaɓe shi ba. To gobe in muka ce ba ma yi, sai a samu da ƙarfin tsiya. To kaga da gaske suke yi, mu ko muna yi da wasa, to ba za ta yi ba, sai mu mun yi da gaske.
Gwamnatin ce za ta yi da gaske ko al'ummar gari?
Dama ai gwamnati take za ta yi da gaske. Ai ba shiga zundume mai mota da police yana bin ka ana ihu shine gwamnati. Gwamnati shine kawai mutane abin da ya dame su ka warware musu matsalar su. Amma ka zo an maka security, yan sanda suna bin ka sun kewaye ka, shi talaka kuma ai masa me?
Za ku iya kallon cikakken shirin a shafinmu na YouTube. Hukumar kare fararen hula a Najeriya reshen jihar Kebbi sun kama wani mutum mai shekaru 35 bisa zargin yi wa wata yarinya fyaɗe. Kwamandan hukumar Alhaji Umar Musa Bala shine ya shaida wa manema labarai hakan a yau Asabar. Ana zargin mutumin da yi wa yarinya mai shekaru 5 fyaɗe a unguwar Shiyar Fara da ke ƙaramar hukumar Jega ta jihar. Kwamandan ya ce an kama mutumin ne bayan ya aikata laifin sannan ya gudu. Ƙwararru a jami'an hukumar ne suka kama wanda ake zargin sannan suka fara gudanar da bincike a kansa. Haka kuma hukumar sun kama wani Husaina Abubakar wanda ake zargi da yin ɗaukar wato da ɗaukar wata yarinya a Badariya da ke ƙaramar hukumar Birnin Kebbi. Kwamandan ya ce za su ci gaba da gudanar da bincike akan waɗanda aka kama sannan a ɗauki matakin da doka ta tanada a kansu. Wasu matasa a kudancin Kaduna sun gudanar da zanga-zanga bisa kashe-kashen da ake yawan yi musu a yankin. Matasan ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar yankinsu sun ce ana yawan sace musu mutane da kuma kashe musu wasu ba tare da gwamnati ta ɗauki mataki a kai ba. Matasan na ɗauke da kwalaye wanda suka yi rubutu da ke nuna gazawar gwamnatin jihar. Sannan sun buƙaci dukkanin mahukuntan jihar Kaduna da su tashi tsaye don fitar da su daga halin da suke ciki. A makon da muke ciki, gwamnatin jihar ta bayyana cewar daga watan Afrilun da ya gabata zuwa yanzu an kashe mutane 222, sannan aka sace wasu 774, sai kuma mutane 226 da aka illata. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga a cikin jihohin arewacin Najeriya. 'Yan bindiga a jihar Zamfara sun kama mutane sama da 150 a wasu ƙauyuka. 'Yan bindigan sun kama mutanen ne bayan kama mahaifin wani jagoran 'yan bindiga a jihar Zamfara. A jiya Juma'a 'yan bindigan suka shiga ƙauyukan Kurya, Keta, Badarawa, Mabera, wato Maberaya da ƙauyen Marisuwa. A nan suka ɗauke mutanen. Wani jagoran masu garkuwa a dajin Zamfara mai suna Turji shi ya jagoranci sace mutanen a ƙauyukan bayan da jami'an tsaro suka sace mahaifinsa, wato suka kama mahaifinsa. Haka kuma 'yan bindigan sun kwashi wasu daga cikin matafiya akan babbar hanyar Gusau zuwa Sokoto.
Jagoran 'yan bindigan ya tabbatar da cewar matuƙar jami'an tsaro suka ci gaba da riƙe mahaifin nasa, shi ma zai ci gaba da kama mutane tare da raba su da iyalansu. Sannan jagoran 'yan bindigan ya gargaɗi mazauna wasu ƙauyuka da su tashi daga garin. Ƙauyukan da 'yan bindiga suka kwashe mutane na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Yayin da suka kai har-haren a jiya Juma'a, sai da suka lalata wani ɓangare na gidan sarkin. Har lokacin da muke kammala wannan labari ba mu ji daga ɓangaren jami'an tsaro akan har-haren ba. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Anas Usman, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.